Jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai, siyasa ta siyasa ce ta aƙida, siyasa ta kuma gwagwarmaya. Da inda aka yi rashin gaskiya zan faɗi, da kuma inda aka yi gaskiya zan faɗi. Ina alfahari da fita cikin jam'iyyar APC a cikin jihar Kaduna, saboda ba jam'iyyar talaka ba ce a Kaduna. Jam'iyyar 'yan jari hujja ce da suke amfani da sunan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari saboda su cimma burin kansu. Ina alfahari ga irin ƙuri'un da na samu a matsayina na Kwamar Shehu Sani, ko da ban ci zaɓe ba. Don duk wanda ya zaɓi ɗan PRP yana takara a halin yanzu, duk ƙuri'an da ka samu, ka samu ne saboda halinka, saboda aƙidanka. Kuma in kai ɗan APC ne, duk ƙuri'an da ka samu, idan 10 ka samu, duka 10 nan an sa maka ne saboda Muhammadu Buhari. Kuma ni a matsayina na mutum mai siyasan aƙida, dole ne in faɗi ra'ayina. Idan aka yi abu daidai in ce daidai ne, idan ba daidai ba zan ce ba daidai ba ne. Bai wani cin zaɓe ko faɗuwar zaɓe duka bai dame ni ba. Mutumin da ya gwagwarmaya ya shiga kurkuku daban-daban ya fito, aka ɗaure mu muka fito, muka daɗe muna gwagwarmaya da gwamnatoci daban-daban. Wannan ba wai wani abu ba ne a wurina, saboda kamun mu shiga wannan sanat ɗin a ra'ayina aka sani, ina kuma cikin sanata ban daina faɗin ra'ayina ba. Sannan kuma yin zaton wani abu ko wani zaɓe ko wani yanayi zai hana in faɗi ra'ayina ba idan daga an yi rashin gaskiya ko aka rashin adalci.